Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Zuwa ya zauna kusa da ni, ƙamshin wannan turaren na ji mai shegen ƙamshi kamar humra. Tsabar wauta ni da nake kuka, sai da daga kaina cike da mamaki na ce masa, "Dama maza suna sa humra ne?" Na jefa mishi tambaya cikin son sanin abin da na tambaye shi. Daga shi har Ramla mamaki ne ya hana su magana. Gashi na tsare shi da idanuwa na. Murmushi ya yi sannan ya ce, "A'a, me ya haɗa namiji da kayan mata? Ai humra ta kuce, ni kuwa Sultan Hakim ne." Ko Ramla ya jefo ni cikin maganar. Gyaɗa masa kai ta yi, ni kuwa da na ji amsar bai min ba, sai na miƙe da niyyar barin ɗakin. Ganin haka sai ya janyo na koma na zauna har muna gogar juna. A tsorace na kalle shi, ya kawai sai kunyar haɗa idanuwa da shi ya kama ni. Sun kuyar da kaina ne ƙasa kamar mara gaskiya. Shiru ne ya ratsa tsakaninmu. Jin shi ne yana magana, ni ban zata da ni yake ba, dan na fi zaton waya yake. Ashe wai da ni yake, sai da ya ce, "Anya kina ji na ma kuwa?" Kallon shi ne sannan na ce, "Me ka ce? Ai ban zata da ni kake ba, na ɗauka waya kake." Ramla da take kan gado sai zub da ƙwalla take, a ranta take cewa ina ma ana mai da hannun agogo baya. Da na juya shi baya, dan sharrin ƙawaye shi ya sa ni a wannan halin. Da na yi amfani wajen kyautatawa a kaina da kuma mijina da sauran 'yan uwa, sai dai kash, son zuciya da ƙaddarar rayuwa ta kai ni inda ban yi zato ba. Ni kuwa ina nan ina ta buga Imamu buhun shirme, can da ya gaji da shirme na cewa ya shekarunki nawa ne? Turo baki ne gaba ina kunkuni, inda na ce ina ruwan shi da shekaruna, ko dan ya ganni ba babba ba shine zai wani raina min hankali. Cike da hasala na ce 17. Inda na kasa na tsare fuskata babu alamun wasa domin bana son ya kawo min maganar wasa wacce zai ɓata min rai. Shi ko jinjina kai yayi sannan ya miƙe. Kallon fuskata yayi cikin mamakin yadda na wani shakunu. Murmushi ya a karo na biyu ya ce, "To ni kam zan koma Yobe. Maybe cikin wannan week ɗin za a kawo kaya." Yana faɗin haka ya juya gurin Ramla sannan ya mata ‘yar nasiha sannan ya fita. Ina zaune kamar kayan wanki, rankwashi Anti Zubaida ta kafta mini wanda ya sa ni miƙewa cikin tashin hankalin da ban shirya ba, har ido na sun kawo ƙwalla. Harara ina ji ta watsa mini wanda ya sa ni na fita babu shiri. Rike haɓa ta yi cike da mamaki ta ce, "O ni yasu, yaushe Shatu za ta yi hankali? Yarinya sai ka ce goyon goro, san ba ta san abin da ya dace ba. Lalle bawan Allah nan zai sha fama tunda ya ɗauko Indo, aiki ya same shi. Ya Allah ka shirya min ‘yarta halikan nan, wautarta ta yi yawa." Dariya duk suka saka suna ce mata Innaji za ta daina ne. Domin da ba dan sun shigo ɗakin sun ganni a zaune ba, ni dukan ba da niyyar fita wata rakiya. Ni kuwa da na fita sake ɓata rai ne, inda na shiga harare-harare ina kumbura baki ina hura hanci. Yana kallo na dariya yayi a cikin motarsa har yana kifa kanshi. Tambayar kanshi yayi, to wannan fushin da na yi na menene ne? Ina isa wurin motar na shiga, garam na rufe motar ta wutsiyar da ya kalle ni kamar ba zai yi min magana ba. Can ya ce, "Yaro man kaza, kin ga mewa huce haushinki akan motata, ni kuma na ɗauke ki bayan an kawo ki gidana na kai ki gurin masu sayan kan mutane su sayi ƙaramin kan nan naki a kuɗi mai yawa, yanda zan sake katuwar motar da tafi wannan. Sai na faɗa a abbanku da ummanku ai namun daji sun yi watandar naman ki. Kin ga daga ranar babu labarin ki ko?" Kallon shi ne ina nazarin maganar shi, mantawa ne ma ina fushi. Na ce, "To yanzu idan suka sayi kaina me za su yi da shi?" Bai yi mamaki da jin abin da na faɗa ba dan ya fahimce ni tsaf, yarinta na ɗawainiya da ni. Shi yasa bai damu ba, asali ma sai ware min idanuwan shi ya cikin rashin damuwa ya ce, "Au, baki san me ake yi da kan mutum ba dama idan aka yanke kan shi?" Gyara zama ne sosai kafin na zaro ido na ce, "Ina zan sani tunda babu wanda yake wannan sana'ar inda nake."
Jinjina kanshi ya yi inda ya gyara zama sosai yayin da zai ci gaba da zurma ni. Riƙe bakin shi yayi sannan ya ce, "Neha, yanzu baki san me ake yi da kan mutum ba? Lalle da sauranki. Yanzu ki koma ciki, zan tafi Yobe. Na yi miki alƙawarin duk lokacin da muka sake haɗuwa zan baki labarin." Rarraune da idanuwa na cikin jin ba daɗi na ce, "Yanzu dan Allah ba za ka faɗa min ba, haka za ka bar ni cikin haka za ka bar zuciyata cike da sulumin can son jin labari?" Ɗaga kafaɗar shi ya cikin kowane kula ya ce, "To ai na yi miki alƙawari ko? To na fasa shi kenan?" A razana na ɗago kaina cikin takaici na ce, "Dama ba faɗa min za ka yi ba, shine ka saka min rai ko? Ba damuwa, ai ka fi ni sanin muhimmancin alkawari." Ta da motar ya sannan ya ce, "Ni ban fasa ba, amma ki yi min alkawarin ba za ki sake kuka ba. Idan kika yi kuka to ba zan faɗa miki ba." Murgura bakina na cike da jin haushi na ce, "Ka bar labarin ka mana idan sai na daina kuka ne." Saka hannun shi ya cikin aljihun rigar shi ya ciro kuɗi ya lalubo hannuna ya saka min. Sannan ya ce, "Ina akwai wani abu kira ni zan turo miki, akwai yaro na a unguwarku." Girgiza kaina na yi cikin damuwa na ce, "A'a, ba zan karɓa ba. In na ji fada za ta yi min ta ce na roke ka. Dan Allah ka bar shi." Sosai tsarin gidanmu ya burge shi, zara medical class ɗin sa yayi cikin sakin fuska ya ce, "Ai yanzu ke ɗin ɗawainiya ta ce, babu wanda zan ɗora wa nauyina, don haka amsa, ba a mai da hannun kyauta baya." Babu yanda na iya, dole na amsa sannan na yi mishi godiya da Allah ya kiyaye hanya sannan na fita daga motar. Sai da ya tafi sannan ni ma na bar gurin cike da son jin me ake yi da kan mutane idan an cire. Jan jikina ne na shige cikin asibitin cike da tunani marasa ma'ana har na isa ɗakin inda na same su zaune sun yi shiru. Ina shiga na miƙa wa Innaji kuɗin sannan ni ma na koma gefe. Kallo na ta amma da ke a tsorace nake, ne maza ne mata bayanin yadda muka yi da shi. Ban ɓoye mata komai ba. Ganin maganar ta ki karewa ne ta make min baki cike da faɗa ta ce, "To sannu uwar surutu, ba ya faɗa miki ana faɗan komai ne? Ai ana barin wani a cikin ciki domin a sama wa miji daraja a gaban mutane, ba komai ake faɗa ba." Sosai ta ji haushi na, ni ko abin da ke damuna ya fi ƙarfi na, ba ma wani ji haushi ba. Na yi shiru ni ma na kama bakina. Ni ba zan iya cewa ina cikin nutsuwa ba domin dai ga ni nan. Sai kuma tunanin me ake yi da kawunan mutane. Da na ga ba sarki sai Allah, sai na tattara al'amarin na watsa gefe guda na maida hankali na wajen Ramla, inda muka maida asibiti gidan makoki. Na yi take jinya amma ni ke rama duk na ƙara ramewa kamar kuɗin guzuri. Kwananta 14 aka sallame ta, inda na ci gaba da kulawa da ita. Allah sarki, rayuwa kenan. Kayi mai kyau ma ya ƙare, balle kuma kayi mara kyau. Duk sai ta koma wata iri. Kwana 3 tsakani sai ga baki daga Yobe sun kawo kayan aure na, inda suka nemi a saka biki na sati ɗaya domin zai koma da ni ne. Lokacin da aka kawo kayan ina gidan Zubaida. Tunda na je gidan ake ta ɗura min kayan damuwa. A bakinta nake jin wai an kawo kayana kuma an ba su rana, wato nan da sati 2 masu zuwa. Ai take hankali na ya ƙara tashi. Na rasa inda yake mun daɗi. Kuka na saka mata inda nake cewa wallahi ba zan yi auren nan ba. Akan me za a takura min da maganar auren wannan mutumin? Ni na fasa, sai dai ya sake ni. Sororote tana kallon yadda nake mata ɗiban albarka. Ga mutanen gidansu kowa na jin abin da muke yi. Ranta ƙara ɓaci ya kawai ta shige ɗakinta, sai ga ta ta fito ɗauke da wayar caja. Ai kuwa ta ritsa ni. Duka na ji ta ko ina ba ji ba gani, san Anti Zubaida bata iya ɓacin rai ba. Gabaki ɗaya idanuwan ta rufewa yake, kuma tun tana gida haka take, ba wai aure ne ya canza ta ba. Da ƙyar uwar mijinta da matan gidan suka ƙwace ni. Jikina duk ya fashe. Wani irin mugun tsoro ne ya ƙara rufe ni, ina shashsheka.
Cike da fushi ta ce, in dai na ƙara furta wannan maganar sai ta tattaka ni.
Tana gama faɗin haka, ita ma sai ta hau kuka. Ita kukan ɓacin ran abin da ne mata ne a cikin mutane, ni kuma ɓacin ran dukan da ta yi mini ne. Sanin abin da na yi ban kyauta ba, hakan ne yasa na bi anti cikin ɗaki, na sunkuya na ba ta haƙuri. Har ya hannuwa ne ina ci gaba da bata haƙuri, ina cewa wallahi ba zan sake ba. Ni tunani na in tafi in bar Ramla ne ai mata wani abun. Dan Allah ku ƙyale anti Ramla, kar ku yi mata komai, ai ba wanda ya fi ƙarfin kuskure. Zuba min idanuwa ta cikin mamaki, wato duk wannan uwar rigimar da na yi duk ba dan kaina ne ba sai dan Ramla.
Sake jefo min wata harara ta cikin sanyin murya inda ta sassauto daga fushin. Ta ce, amma kin san irin zaman da nake a cikin gidan nan. Ina laifi ki rashin hankalinki a cikin ɗaki na, ba zan kula ki ba. Amma sai a cikin mutane, kin san yadda za a mai da maganar gulma. Da kin san halin da nake ciki, da ba za ki fara daga muryarki akan wannan maganar ba. Dan ni ma ba da niyyar taɓa lafiyarki. Batun Ramla kuwa babu ruwanki a ciki, ku nutsu a yi komai cikin kwanciyar hankali. Kuka na ci gaba da yi, na roke ta akan ta bari na je gida. Bata ki ba, da yamma na shirya na tafi gida. Ni sam na manta da wayar da ya bani, sai da na zo zuge jakata na ga wayar. Tsaki na ja cike da tsanar shi wanda ban san dalilin hakan ba. Ko da na zo gidan, rigima na tadawa Innaji. Na ce ni fa na fasa auren. Bata ce min komai ba sai ma share da ta yi. Da na ishe ta kuwa bata san lokacin da ta ɗauki bulugari ta jefe ni da shi ba. Ihu na fasa wanda ya fito da Ramla daga cikin ɗakin a burkice. Ta zata duka na aka yi ko rotse min kai aka yi. Ko samu na bata yi ba, kwanciya ne a ƙasa ina ta kuka. Zaro idanu ina ta cike da mamaki. Ta ce, anya ko ba gamo kika yi ba Aisha? Wannan haukar da mai kama. Ko ni Saratu na ga ta kaina. Cikin shesheka na ce, wallahi ku fasa auren nan, in ba haka ba kuwa. Ranta ne ya ƙara ɓaci, ba san lokacin da ta ɗauko wani zabgegen itacen marke ba ta yo kaina. Cike da ihu Ramla ta ce, ni ya tashi ki bar wajen, gata nan. Ina, ai na makara. Kafin na tashi ma ta ritsa nan ku ta shiga jibgata babu gaggautawa. Tun ina ihu da neman taimako har na laushi, ko ihun ma bana iyawa. Sai hawaye ne kawai ke zubowa daga idanuwana. Yadda itacen ta juya cike da ɓacin rai ta koma bakin aikinta. Da taimakon Ramla na shiga ɗakin mu, ruwan wanka ta haɗa min na shiga na yi. Ina kuka duk jikina ya yi tsami, ina fitowa kuwa zazzaɓi ya rufe ni. Kwanciya na yi ta rufe ni da bargo, sannan ta fita can sai ga ta ta shigo da kofi. Miƙo min ta tare da magani. Karɓa ne na sha sannan na koma na kwanta. Tunawa na yi da wayar shi, na tashi na ɗauko. Kamar zan buga mai, sai kuma ni zuciya na ajiye ta. Na kwanta. Ina kwanciya bacci ya ɗauke ni. Sai da ana kiran sallar magariba na miƙe, kaina sai ciwo yake yi. Alwala ne sannan na gabatar da sallah, ko addu'a ban shafa ba na miƙe na ɗauki wayata. Raina a ɓace na kunna wayar. Wajen text na shiga na rubuta mai. Ba lalle ne magana ta ce maka daɗi ba, amma ni dai na san za ta yi min tun daga bakina ta fito. Ni ba na son ka kuma ba na son auren ka. Ni fa ina zargin anya ba wani ƙuduri ne a ranka ba. In ba haka ba, me dalilin ka na maƙale min? In ma ka yi haka ne don ka cire min rashin kunya, to ba na buƙatar hakan. Gwara na zama ƙaramar bazawara da na zauna a ƙarƙashin ka. Banda rashin adalci, mata nawa ne suke bin mazan banza ba a yanke musu hukuncin kisa ba sai akan wacce kaddara ta faɗa mata har da sakewarka. Ni dai wallahi na tsane ka tsana mai tsanani. Ka datsa igiyar auren da ka ƙaƙaba mini. In ba haka ba, ne maka alkawarin zaman baƙin ciki har iyakar rayuwarka. Na tsane ka. Da wannan kalmar na rufe sakona sannan na kashe wayar baki ɗaya na kwanta jiran sallar isha. A Yobe bayan sallar magariba din sun hallara a falon Umma ana ta hira yadda za su gudanar da karɓar bikin su, musamman 'yan kawo amarya. Yana gefe shi da su Khalil yana duba masa hannu saboda ya ƙone ne ɗazu a gidan iyayen Jamila. Ya ji ƙarar sako ya shigo wayar shi. Daga aljihun wandonsa kaftanin da ke jikin shi ya jawo wayar. Wayar ya zuba wa idanuwa sannan ya cire ta daga ki ya buɗe saƙon. Yana karantawa amma fuskarsa ɗauke yake da murmushi dan ya gama gano yarinta ta ziriya. Murmushi ya sake yi a karo na biyu yana girmama wutata. Jarraba kira na yi sai ya ji wayar a kashe. A ran shi ya ce, sarkin rikici. Zan bi da ke yanda ya dace insha Allahu. Miƙewa ya bar falon ya koma ɗakin shi ya shiga hidima a laptop ɗin shi.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hadim nake cewa a yi saurare lafiya.